Jama'a masu kallon mu, barkanku da sake kasance tare da mu a wani sabon shirin na Siyasar Najeriya a Yau. Shirin Siyasar Najeriya Yau dai shiri ne wanda ke gayyatar 'yan siyasa da kuma ƙwararru a fannoni daban-daban, inda muke tattauna kan muhimman al'amura da ya shafi al'umma da ma ita kanta ƙasar baki ɗaya. A yau kuwa a cikin shirin na Siyasar Najeriya a Yau ɗin, wanda ni Amin Ɗahiru jagoranta, muna tare ne da Abraham wato Onaji, wanda mai sharhi ne akan al'amura na yau da kullum. Sai kuma Architect Zulkiflu Dalhatu Yahuza, wanda zai kasance tare da mu a kowane lokaci, wanda kuma ɗan siyasa ne, wanda shine shugaban matasa na jam'iyyar SDP da ke wakiltar yankin jihar Zamfara, wanda shi ma zai kasance tare da mu a kowane irin lokaci a cikin wannan shiri. Yau kuma maudu'in namu za mu tattauna ne a game da wato ƙaran da tsohon ɗan takarar shugabancin Najeriya a jam'iyyar SDP ɗin, wato Prince Adewale Adebayo, inda ya ƙalubalanci wato Alhaji Atiku Abubakar, tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa kenan na jam'iyyar PDP, da kuma tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufai, wanda a kwanan nan ya sami shigowa cikin sabuwar jam'iyyar ta SD, cikin jam'iyyar ta SDP, wanda yake cewa lallai kam su guji duk wani yunƙuri wurin ganin cewa sun ƙwace ragamar tafiyar da al'amuran da ya shafi ta wannan jam'iyya domin yin amfani da ta don su yaƙi wato Bola Ahmed Tinubu da ke neman sake ɗarewa shugabancin Najeriya a 2027. Wanda tuni dai wasu da dama suka fara fassara wannan irin kalamai, suna ganin cewa da alamun dai akwai wato lauje cikin naɗi. Wasu kuma suna ganin ai kalma ce kawai irin ta siyasa. To dai wannan kusan su ne manyan abubuwan da za mu ba da ƙarfi, har ma da yanayin da tsarin jam'iyyar take da kuma ƙoƙarin da wasu sabbin wasu 'yan siyasa suke domin ganin cewa sun ɗinke kuma wato sun dukufa sun shiga cikin ta wannan jam'iyya ta SDP don a ƙalubalanci babbar jam'iyyar wato mai mulki a APC. To Barham, idan na zo da kai, shi Adewale kusan ya nuna bai kamar gamsu da shigowar wasu jigajigan 'yan siyasa ba. Musamman ya ba da misali kamar tsohon mataimakin shugaban ƙasa kuma tsohon ɗan takarar shugabancin Najeriya a jam'iyyar PDP, wato Alhaji Atiku Abubakar, da kuma tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru Rufai, wanda ce lallai su guji duk wani yunƙuri na neman sun karɓe wato ragamar jam'iyyar ko kuma yin amfani da jam'iyyar domin su yaƙi wato Bola Ahmed Tinubu a zaɓen 2027. Kuma yana nuna cewa kusan shine da aka sani halattaccen ɗan takara a ita wannan jam'iyyar, kuma yana nuna cewa shine ma zai mata takara a 2027. To wannan dai abu ya kawo cece-kuce, wanda yake ta kanta jam'iyya a nata ɓangaren, ita ma ta nuna ba ta tare da wannan kalamai. Tana ganin kamar wani abu ne wanda ya saɓa wa ƙa'idojin ta wannan jam'iyya. To amma ka san yanayin da siyasa take, kowa yana da nashi tunanin. Saboda haka za mu so mu ji kai ina naka tunanin ya tafi.
Eh to, masu kallon mu, barka da yamma. Kaga shi Prince Adewale yana da 'yanci ya yi wannan furci, saboda na ɗaya, a zaɓe na 2023 shi kowa ya sani ya fito, kuma har yanzu bai ce ma wani ya janye ba ko kuma ba zai fito ba. Saboda haka 'yanci ne ga shi ya ce eh ko a'a. Amma a irin tafiyan da ake so a yi yanzu, kaga El-Rufai ya nuna cewa ai shi SDP ne ya gamsu da su, kuma Atiku ya bi shi, ko kuma wa ya ja wani ba mu sani ba. Amma dai yanzu tafiyan dai an koma duka nan ake so a je a yi a haɗe, ko kuma a yi nan ne ake so a zauna a haɗu ko. Amma shi Prince Adewalen har yanzu, kuma na faɗa ma wani muna magana, na ce ni abin da nake so in gani shine shi har yau ba ma kira shi ba. Shi Adewalen ba kira shi ba ma a ce to yanzu mu muna so mu komo mu tattare nan, kuma mun san kai ne ka fito, eh, kuma mun san party ita ce ta baka wannan dama. Amma yanzu muna so mu tattare saboda mu samu ƙarfin da za mu iya kai ma wancan party na APC bugu. Amma kuma a wannan tafiyan da yake, na ce za a samu matsala. Saboda me? Na ɗaya, zai amfani da lawyer shi, kuma shi ma lawyer ne, kuma ya san menene, to me za su yi amfani da shi yanzu su janye shi, shi ne muke so mu ji. Kuma shi yanzu ya nuna cewa har yanzu bai bar fatin ba, kuma yana nan inda yake, zai fito a shugaban ƙasa ko kuma mai neman takarar shugaban ƙasa 2027. Ƙalubale ne wanda ya zauna a gare da Atiku Da su El Rufai da duka jigajigan da suke so su kawo a kai ma wannan party mai zama mai ci irin bugun da take so. Saboda in ba samu wannan ƙarfin ba ko kuma ba zo an zauna an zama ɗaya ba, to ina tabbatar maka da cewa APC za ta ci karanta ba babbaka. Saboda me? A yanzu tafiya ake yi, magana ne na cewa dole ne a nemi formidable, masu ƙarfi. Kuma wannan tafiyan da ake, kaga tun da kaga ire-iren su Atiku da su El Rufai sun fara wannan Dunkule wannan.
Dunkulewa. Da kuma tattaunawa da tsari.
To, Matsalar za a samu shi Adewale ne, party za ta cire shi ne, party za ta hana shi ticket din ne, muna nan za mu gani. Amma dai a yanayin inda INEC ta ayyana shi yanzu, sai dai in ya ce ya janye ko kuma bai yi, shine wannan ya game ga wannan wanda suka fito suka ruwan suka ce su yanzu suna so su yi amfani da daman wannan party. Don ko shi national chairman bai da ƙarfin ya ce ya sauke Adewale, zai dai gurin primaries inda aka saba yi. Wannan za a yi, sa ce to an buɗe dama kowa ya fito, ba consensus candidate, wannan za a yi. To in haka za a yi, to ina tabbatar maka da cewa to in su wa'ancan ɗin divide ɗin kamar su Atiku gefen su ɗin sun samu ƙarfi, to ina tabbatar maka da cewa to shi Adewalen za a iya janye shi, ko kuma a ce mashi to an yi consensus kuma an samu Atiku ne ko kuma El Rufai shine suke so. Saboda dole sai an yi wannan in dai ana so a cimma wannan matsayin da ake nema. In ba haka ba, ba inda za a yi ne a ce wai kawai an cire shi ko kuma a ce ba an sauke shi, bai yi ba. Sai dai an zo an yi sai an yi primaries. A primaries ɗin ne za a ce to Atiku ya ci primaries, El Rufai ne ya ci primaries, za a ce to kai Adewale ka yi hankuri, sai zaɓe na gaba.
To amma misali kana ganin tunda ita kanta ɓangaren jam'iyya wato kamar ba ta tare da magana da shi Adewale, kuma Adewale a matsayin shi na ɗan takara kuma ɗan jam'iyya, kamar yadda ka faɗa tun da farko, yana da 'yancin ya faɗi furta albarkacin bakinsa. Amma kuma ba lallai ba ne kana ganin ai sauran masu yunƙurin shiga wannan jam'iyya wato su ɗauki wannan magana da matuƙar muhimmanci. Sannan abu na biyu kuma, yanayin yadda yanayin siyasan take tafiya yanzu haka, sai ake ganin kamar ba maki ko wasu yake yi wa farauta. Kai me naka nazari?
Eh to ai duk wani da zai tunani zai ce maka da gani kamar shi yana so ya yi ma shi shugaban ƙasa mai ci aiki ne. Saboda in ka ji furcin da ya ce shi ai ba abin da zai hana shi fita wannan zaɓen, ba abin da zai hana shi kuma a hana shi yin wannan salon. Saboda haka abu ne nuna cewa, amma a siyasa ne magana ne, kuma yana da daman cewa yana da daman ya faɗi abin da ke zuciyar shi. Wannan ita dama ne aka ba shi a demokradiyya, yana daman ya ce eh ko a'a. Kuma abin da ya furta cewa shi kam yana nan inda ya tsaya nan ya tsaya. Saboda haka mu muna jira ne mu gani shin wannan abun da ya faɗa yana da nasaba da irin tafiyan da yake so ya yi, ko kuma a'a, yaya za a ɗauko da tafiyan. To yanzu za mu ji ko abin zai iya yiwuwa a kan tafiyan da ake ciki yawwa. Saboda tafiya ne wanda za a yi ta ne, kuma mutane da dama yanzu sun nuna cewa a'a, ai su sun yarda da wannan tafiyan kuma sun yarda da wanda suka fito a fatin. Amma shi kam shi ne zai zama masu wani kamar a ce me ake cewa ne, wannan yar bakar tunaniyan nan.
Wato kadangaren bakin tulu.
Yauwa, to shi ne zai zama wannan. So yanzu dai sai dai za mu ji da gurin yan fatin mu ji to sun shi me suke ganin zai iya yiwuwa.
Yauwa.
To ai ka san abin da Hausa sukan ce wai kaya ya tsinke, wai kaya ne tsinke a gindin kaba. Wato tunda ga malaman aban.
Yauwa, ina da ce za mu daga bakin
ga maganin abin ga da ya zo kuma shugaban matasan tuwon jam'iyyar SDP. Sai yanzu ana architect, wannan kusan abin da ya taso a shi Adewale da ya fito ki ta faman bara. Yana ganin kamar wasu jigajigai da kuke munna kuma kun yi babban kamu.
Kamu.
Irin su Atiku, su El Rufai sun shigo. Kuna ganin kamar yanzu ne jam'iyyar za ta haɓaka kuma za ta iya yunkurin da za a zo a yi faɗan da ita. To shi kuma yana lallai kam su guji duk wani yunkuri na ganin cewa sun ƙwace ragamar jam'iyyar, da kuma yana ganin kamar suna so amfani da dan su yaƙi Bola Ahmed Tinubu a 2027. Kuma yana nuna cewa shi ɗin nan fa shine dan takara. To ku a jam'iyyance menene naku tunanin, ko kuma in ce wani wata matsaya kuke?
To alhamdulillah dai, shi wannan Prince Adebayo Adewale wato takara ya yi a ƙarƙashin jam'iyyar SDP ta shekara ta 2023. Sannan lokacin da ya takara, lokacin ya riga da ya wuce. Yanzu ana maganar wato sabuwar tafiya ne, ana maganar coalition, ana maganar mission, wato na a ceto ƙasa daga mummunan halin da take ciki. Jam'iyya ta riga ta ɗauki saiti, al'ummar ƙasa kowa ya san jam'iyya ta shiga lungu da saƙo. Sannan kuma muna maraba manya-manyan jigajigai suna shigowa. Wai shi ne zai fito ya je ga kafafen yada labarai yana tara 'yan jaridu yana masa jawabin cewa shine dan takarar jam'iyya, jam'iyya tasu sai ta ina, a ina jam'iyya ta zama tasu? Dan dai mutum ya samu alfarma ya fito ya tsaya takara, bayan kuma mun san da cewa bai da wani capacity, bai da wani wato ƙwarin gwiwa, bai da wata jama'a da take bayan shi, bai da structure tun daga local government din shi har ward din shi, bai da rumfan ma gidan shi an kada shi. To wannan ne za a ce dan takarar shugaban kasa? Dan takarar shugaban ƙasar da bai iya fitowa ya kamfen ya zagaya cikin ƙasar nan. In bancin yanzu da wannan tsunamin ta taso ta wato jagoranci da ci gaban wannan jam'iyyar, kana majin sunan Adebayo Adewale, wani bai ma san shi ba, bai ma san yana existing ba. Dan takarar da ya kasa kafa koda kansila ya yi matsayin takara a cikin jam'iyya, matsayin dan takarar shugaban ƙasa, ai abin kunya ne. Ga babban misali nan, wato Peter Obi a jam'iyyar Labour Party da ya zo, dan majalisa nawa ya kafa kafin da duk da bai ci zaɓe ba? Ga kuma wani babban abin mamaki wanda ba a taɓa yin shi ba Najeriya, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da ya kafa sabuwar jam'iyya wadda ake cece ku ce ana maganin cewa ingancin wato rijista ta bata cancanta ba, sai da ya canya jihar Kano, ya ci gwamna, ya ci sanatoci, ya ci 'yan majalisu kusan gabaki ɗayansu. To amma kai yanzu ka zo komai ka kasa kafawa, sannan ka zo kana babatun cewa wato wai kai ko an shigo jam'iyyar ku da kai za a yi da kai da shi za a yi takara. Wannan magana magana ce mara kan gado, mara lissafi. Yanzu yaya za a yi ka kwatanta Adebayo da mai girma Alhaji Atiku Abubakar da Mallam Nasiru El Rufa'i, ka kwatanta shi da Peter Obi, ka kwatanta shi da Rabi'u Musa Kwankwaso, ka kwatanta shi da Hamza Almustapha? Wannan ba su ba ne jigajigai yan adawar da ake kuri da su a cikin ƙasar nan a matakin shugaban ƙasa? To ta yaya zai kwatanta kan shi da su har yana cewa idan an shigo jam'iyya wai sai an jira shi, shi zai yi takara? Wannan magana da yake yi magana ce wadda ba ta da tushe, ba ta da asali, ba ta da goyon baya daga jam'iyya. Sannan kuma shi ba wakilin jam'iyya ba ne na wurin magana da kafafen yada labarai, sannan kuma ba spokesman ba ne na jam'iyya. A taƙaice dai, wato yanda kowa yake member, wato ordinary member, haka shi ma yake member karan tsaye, bai da wani mukami cikin National Working Committee, bai da wani mukami na cikin tafiyar da jam'iyya.
Amma kuma ake da yawanci za ga duk wanda ya takara a jam'iyya, musamman takarar shugaban kasa, za ga kusan irin ƙarfin da ke da shi a jam'iyya, za ga kusan ma jam'iyyar kamar hannun take. Misali a nan idan muka ɗauki Labour Party, kaga Peter Obi da ka baya shigo, ya shiga cikin Labour Party, kuma saboda tasirin da ya yi a ƙuri'un da aka samu, sai kasance kusan duk wasu abubuwa zai na Labour Party sai da Peter Obi, kuma kusan shi ake kallo a matsayin uba ga jam'iyyar. Sannan kamar yadda ka fara yi ma kan Kwankwaso abin da ya faɗi, inda cewa ka faɗi irin tasirin da suka yi a wajen zaɓe misali dai. Sannan kuma jam'iyyar PDP, ko abin da sa ake ta faman sukan Atiku, ana gana a matsayin wanda yau takarar jam'iyyar takara a zaɓen 2020 da a 2019 ma za a ce har zuwa 2023, sai aka ce tun a 2019 ɗin nan sai kamar ya watsar da jam'iyyar, baya kula da al'amuran jam'iyyar, sai kasance gwamna ne a lokacin Wike shi ya dinga ɗaukar jam'iyyar. Shi sa a yanzu haka ya zama cewa tasirin Wike a jam'iyyar yana da matuƙar muhimmanci. To ta za a ce shi Adewale kuma a ce shi bai da wani abin nan kawai?
Na ji daɗin wannan tambayar da kai.
Ɗan takara wanda ya ɗauki takara, wanda ya ɗauki jam'iyya tamkar wato zuriyar shi, kamar familin shi, wanda ya ɗauki nasarar jam'iyya nasarar shi ce, faɗuwar jam'iyya faɗuwar shi ce, shi ake ɗauka a matsayin shugaban jam'iyya. Amma shi Adewale da ƙarshe ma muna zargin shi da ya yi muna zagon ƙasa, ya yi muna antifati a cikin wannan jam'iyya. To ta yaya za a ɗauke shi da muhimmanci? Ta yaya ɗan takarar da ya kasa ma fitowa ya buga siyasa wadda take ingantacciya a gane lalle tabbas yana takara, ta yaya zai za mu ji ba mu ɗauke shi a matsayin shugaba ba, ko kuma ba mu ɗauke shi a matsayin jagora ba, matuƙar ya riƙe wato nauyin shi, ya riƙe shugabancin da ya samu? Ka duba fa ka gani, yanzu ya kamata a ce irin Adewale yana faɗa da Mallam Nasiru El Rufa'i, ganin cewa wai ya fi shigo jam'iyya ne domin ya huce haushi. Shin jam'iyya yake yi ma aiki ko yana yi ma wato Tinubu aiki ne? Ai wannan babban abin tambaya ce. Yanda wannan ya baro jam'iyyar shi ta APC ya shigo jam'iyyar ku, ya kamata ka riƙe shi hannu biyu biyu, ka yi welcoming din shi. In ma akwai wasu maganganu da kuke so ku tattauna na behind doors ake ce musu, wato sai ku samu ku tattauna su, a samu a fahimci juna. Amma ba ka ringa fitowa ba kana kumfar baki a kafafen yada labarai, a kafafen social media. Yanzu ga kungiyoyi nan waɗanda suke goyon bayan wato tahiyar SDP sun fara fitowa suna nuna ba su goyon bayan irin wannan lamari nashi, ba su jin daɗin irin wannan abin da yake yi. An ba shi kwanaki 10 ya fito, a ɗayan abu uku ya yi su: ko dai ya jaya maganar da ya yi, ya karyata kanshi, ko kuma ya fito ya ba su haƙuri akan irin maganganun da ya da ba su dace ba, ko kuma na uku ya fito ya bayyana ma al'umma cewa abubuwan da ya faɗa ya faɗe su ne akan rashin fahimta, shi ne yake kan kuskure, amma asalin abin da ya faɗi ba haka yake ba. Idan ba haka ba, za mu ga yadda ya kamata a yi domin a wato mashi korakkare cikin wannan jam'iyya.
To Abraham, kusan za a ce mun ji daga bakin wato daga malamin abu, wato masu abin sun faɗa.
Masu abin sun
To saboda haka kai me kuma ka fahimta game da wannan tunani na jam'iyya da kuma abin da suka faɗa da kuma wato ci gaba, ko mu ce tsayuwar jam'iyyar, domin abin da ake gudu ana ganin kamar da sauran jam'iyyu suke cikin rigingimu, to su ma idan ba su yi takatsantsan ba za su iya faɗa cikin wannan tarko.
Eh, kamar shi da malamin ya faɗa ne. Yasa na ce tun da masu gidan sun zo, Masu abin sun zo, bari mu je ina suka dosa.
Wato masu abin.
Amma ni a nawa kuma a nawa tunanin, zan tunanin cewa in har aka ce za a mai wannan, ya ce wai za a mashi
korar kare.
To nan ne nan ce nan ne fatin za ta samu matsala, saboda me? Za a samu rabuwan kai. Za a samu rabuwan kai saboda me? Akwai mutane da yawa wanda ya yi tafiyan wanda su sun ji daɗin tafiyan shi, ba za a musanta wannan ba. Sai sa na ce in dai za a bi shi, dole a zo a ce to za a fito a yi primaries misali, ko kuma a ce to akwai consensus candidate da wanda jigajigan nan sun fito sun ce su yanzu sun fitar da malamin nan, shi muke so ya fito, ko kuma a ce to Malam Aminu, kai muka ce ka fito. To in za a yi wannan, amma a ce za a mai kora na cewa wai za a mai kora, koran nan ba zai yiwu ba ni a nawa tunanin.
Wato dai akwai masala.
Kawai masala shi ne a ce to zo malam, kai yanzu ga tafiyan da ake so a yi, kuma tafiyan nan dukan mu za mu tsira tare, kuma kowa ya san abin da ake ciki, ga abin da ake so ka yi, ga abin da ake so, menene matsayinka? Shi ne nawa, saboda ni zan yi kallo ne biyu. Na ɗaya, zan yi kallon da aje yanzu ka duba abin da ke faru a Labour. In kamar inda ya kawo ne, in Obi ya tafi SDP misali, Labour ta mutu. Ko ba ma so, Labour ta tafi. In Atiku ya bar PDP, PDP kam ba wani ƙarfi kuma, saboda Wike zai ta cin karen shi ne, wannan an sani. El Rufai kam dama an sani ba fatin ya sa gaba ba, shi haushin abin da aka yi mashi ne a fatin, kuma yana so ya tozarta wannan abu. Saboda haka abin da nake so shine ku 'yan fatin ku kira, a yi sulhu, a yi sulhu, a kira shi, Malam Adewale, kayi gashi ka kawo misalai masu daɗi, ko gidan shi ka ce bai kawo ba, Wato ko shi
Ko rumfar shi bai kawo ba, bai kawo ward ɗin shi ba, bai kawo local government ɗin shi ba, bai yi wani abu ba. To ko da da raunin jam'iyya, ya kamata shi a matsayin karan kanshi a ga alamar kenan mutanen shi suna tare da shi, a ga alama yana da wata cikakkiyar structure, kamar yadda Mr. Abraham ya faɗi. Wato wannan jam'iyya, shugaban jam'iyya ya yi ƙoƙarin kiran Adewale ta hanyoyin lalama, ta hanyoyin hikima da basira. Wa'innan maganganu da kake yi bai kamata kana yin su ba. Ka zo mu zauna da kai, mu tattauna, mu fahimci juna, me kake buƙata a yi, me kake so a yi, ba ka je kana kumfar baki a social media ba, a kafafen yada labarai. Kowa ya san da cewa hakan ba daidai ba ne. Kana ƙara tona ma fati asiri, kana ƙara kore ma fati mutanen da suke so su shigo ta, wanda ba abin so ba ne. Duk ɗan siyasa ya san da cewa jama'a ita ce siyasa. Duk wanda bai da jama'a yana baya, kuma duk wanda bai da jama'a ko bai nemi jama'a ba, idan zaɓe ya karato sai ya neme su. To yana so a bar fatin ya ci gaba da zama koma baya a matsayin fati na goma sha wani abu, bayan muna ganin fatin nan yana ƙoƙarin yanzu ya maye gurbin babban fatin adawa, sannan kuma zai ringa faɗin irin waɗannan maganganu, ai zai sanya fargaba cikin zukatan mutane. In har kana da wata matsala, ka samu shugaban jam'iyya. Shugaban jam'iyyar nan mutum ne mai hankali da natsuwa da kuma ba da dama ya saurari mutane. Akwai wato National Working Committee iri daban-daban. Ka kira su ka ce waɗannan fa ruguguwar da ake ana shiga, ni fa ina da wata ka'ida, ga abin da nake so a yi. Sai a duba menene amfaninka a jam'iyya, wani ƙoƙari ka taɓa yi ma jam'iyya, ka taɓa tallafa ma jam'iyya lokacin da ta shiga cikin wani mawuyacin hali, ko wurin taimaka mata wurin samun ofis, ko kuma taimaka ma mabiya jam'iyyar, ko kuma ba su wani tallafi a wai matsayin yadda ake kurin da cewa shi mai arziki ne, yana da tarin dukiya. Duka irin waɗannan abubuwa su ya kamata a duba. Idan ya zama na cewa bai da amfani cikin jam'iyya, bai taimaka ma jam'iyya, sannan kuma bai gina al'umma ba, sannan bai da wasu magoya baya da ya jawo su yana riƙa su kamar yadda muka ga sauran jam'iyyun adawa suna yi, yanzu bai da baki, bai isa ya fito ya yi magana ba, kuma duk abin da aka mace shi ya ja kai. Shi yasa muke jan hankali ga 'yan siyasa su ci gaba da riƙe mutanensu, ba sai lokacin zaɓe ya zo ba sannan su dashi up and down suna zama tare da su, a ci a shahara tare da mutane, a je a zauna a ci abinci tare da almajirai. Wannan salon ya riga da ya wuce. Al'umma sun riga sun waye, sun gane kan zaren abun, bayan da za a biyo masu da wata hanya ta balulluɓa ko kuma wata hanya ta yaudara a ja su ba tare da sun gane ba.
To kusan Abraham, da kai wata magana wacce kana ganin ita kanta jam'iyyar SDP ma kusan akwai da wannan, ina ganin ake da ya kamata in na dawo wannan tambaya. Amma bisa abin da ka karanta akan ƙarin hasken da shi ake ta da ya fahimta, kai menene gamsuwarka da yunkurin da ita wannan jam'iyyar ake wurin ganin an kafa ta har ta zo ta ja da jam'iyya? Ina ganin ba za dai ba na faɗa mutane ɓangaren da kake ba.
Ƙwarai, tabbas.
To ai ni a nawa matsayin shine na ɗaya, har kaga tun da APC ta zo, na ce abu ɗaya ne bata samu ba, bata samu formidable opposition ba. Shine yasa kaga take cin karanta ba babbaka, take ta abin da ta ga dama. Saboda me? Jigajigan nan ba su zauna sun yi ma kansu karatun tanatsu ba. Inda ce sun yi, da ina tabbatar maka da cewa a yanzu kam da an wuce gurin, amma bai ɓace ba. Saboda me? Yanzu sun taso da wani tafiya ne. Kuma inda shi malamin ya ce ne, inda ce in kuma an ire mashi wannan irin jawabin, aka ce to kaga ka ya kamata kan kai wannan magana da ka je ka samu malam kaza, Shugani kaza, ka samu wannan, an zauna an tattauna, ake ga abin da ke ban haushi, ko kuma ga abin da ke ban tsoro, ko kuma ga abin da nake ganin zai faru in ba ya kaza ba zai kaza.
Shugabanni.
To kaga da an zauna an nema wannan sulhun, amma bai yi ba. Saboda me? Ya nuna cewa a'a, ina tsoron mutanen nan, kuma an san ƙarfinsu, suna da mutane in dai wannan ne, kuma suna da magoya ba, saboda sun yi an gani. Yawwa, so abin da nake gani shine in dai za a yi mai adalci, za a kira shi, a wane to zo, mun ji ka firgita, mun san kuma tsoron da kake ji, amma ka zo ga abin da muke gani, muna so mu samu a tafi tare, kuma a kai ma wannan fatin irin dukan da take so. Saboda kawai abin kawai da zai sa APC ta samu fargaba kenan. In ba haka ba, ba inda za a yi ne, ba inda za a yi ne in wannan jigajigan ba zo sun haɗe guri ɗaya ba. To ina tabbatar maka in dai za su koma duka fatinsu, Sai dai su kalli Tinubu 2027 ya ɗare kuma ya tafi.
Ta ake kai me naka tunanin? Kana ganin wannan shawarar da Abraham ya baka ya baku, ko in ce ita ce kuke shirin ɗauka, ko kana ganin cewa ko akwai wani sirri da shi bai sani ba?
To, a shawarar da ya ba da shawara ce mai kyau, amma muna so Mr. Abraham ya sauran masu sauraron mu su san da cewa mun riga mun bi duka irin waɗannan matakan, amma kuma shi ya kunnan uwan shegu. Shi yasa muke zargin yana yi ma wato Tinubu aiki ta ƙarƙashin ƙasa ne. To wannan abin shi muke gudu. Kamar yadda mu kowa ya sani da cewa jam'iyya ta kowa da kowa ce, ba wanda zai ce jam'iyya ta ce shi karan kanshi, jam'iyya ta al'umma ce. Domin mi ta domin mi jam'iyya mutane ita ne jam'iyya. Sannan kuma taruwa aka yi aka rarraba mukamai wato yankuna daban-daban domin dai a samu wato balance a cikin harkar shugabanci, domin kowa ya iya shigowa ya taka muhimmiyar rawar shi. Wato idan har Mr. Adebayo ya ci gaba da matsawa akan cewa lalle shi dole sai an bar masu jam'iyyar su, ba za a yi takara ba, ba komai ba ne, abun mai sauƙi ne. Kowa ya san tsarukan da aka tanadar wurin gudanar da zaɓe, wurin gudanar da wato al'amuran jam'iyya. Kamar yanzu ko da na baro jam'iyya, ana ƙoƙarin yin submitting ɗin sunayen 'yan jam'iyya a kai ma hukuma INEC kamar yadda ta tanada, na cewa duk wanda ya canza jam'iyya ya koma wata jam'iyya a kawo masu record domin su sa cikin server ɗinsu. Domin yanzu ita kanta INEC ta koma digital system, harkokin na'ura ake tafiyar da su, ba maganar a ce ka kai wasu fom ba ne kwara 200 a ce wai sun ɓace cikin awa 1 ko awa 24. Abu ne wanda ake tafiyar da shi digitally, wanda kuma akwai transparency. Muna godiya akan wannan, muna da addu'a akan cewa wannan ƙoƙari da ita INEC take yi ta iya ƙoƙarin zarcewa da shi har zuwa zaɓen shekara ta 2027. To idan aka zo matakai guda uku ne: na farko ko a yi consensus, na biyu ko kuma a yi zaɓen delegate, na uku ko kuma a yi zaɓen etike ƙato bayan ƙato. Na tabbata duk wanda aka yi waɗannan ƙwara uku, ba wai babban jagora ko madugun adawan Najeriya ba, Alhaji Atiku Abubakar, wallahi duk da Hamza Al-Mustapha, na tabbata Adebayo ba zai iya kada shi ba. Balantana a zo ga Peter Obi, balantana a dawo ga Malam Nasiru El Rufai, balantana a zo ga wato Alhaji Atiku Abubakar. Mu babbar damuwar mu, me zai sa ka ringa tara manema labarai kana faɗin maganganu na soke burutsu? Ka bari a fito, wato haja ce, kowa ya kasa hajar shi. Idan ka iya kayi nasara, shikenan. Irin waɗannan takun sakar ba yanzu aka fara yin su ba. Kar ka manta, kafin shugaban kasa yanzu Bola Ahmed Tinubu ya iya nasara a zaɓen shekara ta 2023, fannin primary election ba irin kalubalen da bai fuskanta ba. Wato kamar White Lion, bi ma'ana wato Yahaya Bello, har buga tebur ya ce bai yadda ba, ya fito yana fushi. Da Yahaya Bello da Tinubu wari ne a siyasa. Lokacin da Yahaya Bello yake, lokacin da Tinubu yake cikin ganiyar siyasa, Yahaya Bello bai ma san inda kan shi yake ba, amma ya iya fitowa ya da ƙirji ya ce dole sai an buga musu primaries da shi. Da ƙarshe ni Tinubun ya yi, saboda ɗan siyasa ne, ya san yadda ya iya wato ciwo kan shi da sauran wato 'yan adawa. Da ƙarshe cikin mutum 20 da wani abu da mutanen da ya primary, ba su wuce mutum huɗu ba. To kaga irin waɗannan abubuwa su ake so a biyo da su na harkokin siyasa. Siyasa tana buƙatar abubuwa guda biyu zuwa uku. Na ɗaya, ka zamana kana da jama'a. Na biyu, ka zamana ka iya approach, ka zamana very diplomatic wurin yin magana da mutane. Ko ba kana ƙin mutum, ka san yadda za ka nuna mashi wato so da ƙauna da kuma yadda ake gudanar da abubuwa. Na uku, sannan kuma a yi maganar kuɗi. Amma kai ba za ka tashi ba ka ce kai za ka yi karan tsaye bayan ka san da cewa kai ba kowa ba ne a cikin maganar siyasar ƙasar nan.
To Abraham, kusan abin da mutane suke tafa mamaki ko kuma suke tunanin zai wahala, ganin yanayin yadda jam'iyyun suke fuskantar matsaloli da yawa. Na daidai, kaga jam'iyyar Labour duk tana cikin rigima, kuma jam'iyyar PDP tana cikin rigima. Haka ita ma jam'iyyar NNPP kuma rigingimu sun yawa.
NNPP.
Ita kanta jam'iyyar SDP da aka wannan ya fara fitowa, ba ganin ci alamun ko zai zama akwai ta makarkashiya da ake wa ita kanta jam'iyyar, domin dai kada APC ta bari duk jam'iyyar samu zaman lafiya?
To, akwai wani babban shugaba na APC, ana fira da shi a wani gidan talabijin, sai ce su ai abin da suke so su yi shine aka yi musu tun lokacin da PDP take gwamnati. Wai a lokacin nan in PDP ta san kana da ƙarfi da za ka iya yaƙansu, sun dinga yi maka wannan
Zagon ƙasa.
Zagon ƙasa ne, kuma a ce kulle, me ake cewa ne?
Bita da ƙulli.
Bita da ƙulli. Wai su abin da suka tada ma kenan. Su yanzu a turance za a ce wai an sa ma sansan inside your gari. Wai su ba sansan ba ne, wai su wai ina irin kan kuran nan, wai shi za su zuba cikin garin, wato ba Lalata ba ma ka iya cin su.
za su lalata shi ma kenan.
So wai su abin da suke so su yi, abin da aka yi musu ne a da. Saboda haka yanzu duk wanda suka san zai zama masu wahala ko kuma zai zama masu barazana, suka ce sai sun yaƙe shi.
Barazana.
Saboda haka abu ne wanda in dai har aka samu wannan tafiyan ya tafi, to ina tabbatar maka da cewa ita fati mai ci za ta samu matsala sosai. Sai ta rasa jihohi da yawa, sai ta rasa 'yan majalisu da yawa. Saboda kaga wannan abin da aka yi shine aka yi a APC da ta samu ta rinjaye mutane a PDP. Wannan irin tafiyan ne da aka yi lokacin da mai girma Buhari ya fito, shi Bola Tinubu ya fito, aka yi wannan tattakin nan. Ina ba zan mance ba, tun daga Bega aka tafi har 'yan majalisu na aka fara tafiyan nan. To ina tabbatarwa in za su iya buga wannan rekod din su ga me suka yi a wannan tafiyan da aka yi aka cire Jonathan, to in Allah da ko za a samu mafita. Amma ba haka ba, in suka ci gaba da wannan, a'a wannan ne dole su komo ne, a'a mun yadda kai wane ka zo mun baka, kai za ka yi ka fito shugaban kasa, kai ka zama kaza, su raba ma kansu wannan kujerun. To ina tabbatar maka da cewa to za su ba ma APC kashi. Amma ba haka ba, rarraba kansu ko an raba su a fati, dukka fatin yanzu da suke ganin suna da ƙarfi yanzu sun tura kamar a ce Jakadansu cikin fatin.
jakadansu kenan.
Duk inda aka san kana da ƙarfi sai a je yanzu ka duba Peter Obi, ba a shi da Abu yanzu ba sa ganin wai su ido da ido, ba sa yi. ANPP kam NNPP mun san wannan, akwai dan ana dai ta samun cece kucen, amma ka duba kamar PDP wannan ta mutu, ta mutu kawai, su dai kawai suna dai ƙarfin. To yanzu ka duba fatin, yawancin gwamnonin sun fara tafiya. Mai sunan shi Ibewere na Delta ya tafi. Sim Fubara yanzu ya ce shi a maganar da suka yi a London da shi da shugaban kasa, ganin yake kawai gara kawai ya dawo PDP, ya dawo APC. Kaga magana? So dole ne a samu wanda za ta iya ba ma APC nan kashi. In ba haka ba kuma menene zai sa su ba ma APC kashi? Sai an samu wannan shi magana da malam ya yi. In ba haka aka yi ba, to ina tabbatar maka da cewa to APC ka za ta tafi lafiya lau.
To amma misali a architect, na san kila ba kai ka san sirrin da kuke da shi a ƙasa ba, ni ba lalle ba ne ka fito ka bayyana su gaba ɗaya. Amma dai ina ganin ba za mu rasa jin wato wasu irin tsare-tsare da ku domin kaucewa irin wayannan matsalolin wanda ni na fara taɓo su, kuma shi ma Abraham ya da jaddada su.
To alhamdulillah, tsarin da jam'iyyar mu ta yi na kauce ma irin matsalolin da suka shafi na farko shugabanci da kuma raba mukamai, abu ne wanda zan iya cewa babu jam'iyyar da ta taɓa bullowa da shi a cikin ƙasar nan, saboda jam'iyyar mu shugaban jam'iyya shine kan gaba akan dukkanin komai. Ba wasu ba ne za su bullo daga wasu sassa na gefe ko kuma a ce daga ward ko wani abu makamancin tsige ɗan takara ko cewa wato an bashi memo ko kuma an bashi wani sanction. Idan har kuna da wata matsala da ɗan takarar ku ko kuma wani memba na wannan jam'iyyar daga ward ɗinku, mataki na jiha, na ciyaman, ko kuma ana zargin shi wato da sabotaging ɗin wannan jam'iyya, za ku rubuto ne har ku kawo ga matakin shugaba na ƙasa gabaki ɗaya. Shi zai kira shi a yi bincike, a duba wannan matsala a ina take, in gaskiya ne a ɗauki matakin da ya kamata. Idan kuma wasu ne suka turo ku, suka ba ku kuɗaɗe, suka saye imanin ku, domin ko ina ana samun ɓata gurbi, sai a gane wannan matsala daga inda take. In su waɗanda suka kawo ƙarar ya kamata a hukunta, sai a hukunta su. Sannan kuma sai maganar harkar wato raba shugabanci cikin jam'iyyu.
Bi ma'ana 'yan takarkari. Yanda aka ɗauki tsarin fitar da 'yan takarkari ba tsari ba ne wanda za a ce na karɓa-karɓa, ko kuma tsari ne wanda za a ce ka fito daga kudu ko ka fito daga arewa ko kuma wani abu makamancin haka. Jam'iyya za ta duba wani ɗan takara ne ya fi cancanta, wani ɗan takara ne mutane suka fi bana ma baya, wani ɗan takara ne yake da wato iko da kuma ƙarfi da alamun nasara, domin an ce juma'ar da za ta yi kyau daga narba ake gane ta. Sai mu duba irin waɗannan 'yan takarkari, sai mu ba su dama domin su je su wakilci ƙasa. Dama ita jam'iyyar ta tsara wasu tsarurruka na yadda za a fitar da ƙasar nan daga cikin mummunan yanayi, ba kamar irin abin da ya faru zamanin PDP ba. Wato Marigayi Umaru Musa Yar'adua ya zo da 7 point agenda domin gyaran ƙasar nan, gyara ruwan ƙasar nan, gyara wutar electricity, jawo muna wato ruwa su shigo cikin wato yankin arewa, da jawo muna harkar railway, wato a samu wani development, wato Millennium Development Era, a tsallake wannan matsalolin, poverty eradication da sauransu. Amma wato yana Allah yana karɓar rayuwar shi, Goodluck Ebele Jonathan yana zuwa ya yi watsi da wannan tsaruka, ya ɗauki tsarin shi wanda yake ganin daidai ne gare shi. Ba muna ganin laifin shi ba ne, amma me zai sa a ɗauko wani tsari sannan kuma a zo a watsar da shi? Da yanzu Najeriya an wuce da matsalar wutar lantarki. To jam'iyyar tana da tsarurrukan da ta tsara na wanda za a kuɓutar da al'ummar ƙasar nan daga cikin mummunan yanayin da suke ciki. To wannan tsarin, idan mutum ya zama shugaban ƙasa yanzu, wannan tsarin zai ci gaba da bi. Idan har ya iya kammala su, walillahi alhamdu, sai a ƙara zaunawa a fitar da wasu tsaruka. Idan bai iya kammala su ba, Allah ya mashi cikawa, ko kuma tenuwar shi ta ƙare, ko kuma wani abu ya faru wani ya shigo, to zai dasa ne fa daga inda ya tsaya, domin dai a samu a hitar da al'ummar ƙasar nan daga cikin mummunan yanayin da suke ciki. Wannan shine muke kira da rescue mission, da ma'ana ceto aka zo.
To kaji Abraham kusan ƙarin hasken da ya mana, amma kai ka gamsu?
A'a, to ai kaga tun da ban gidan ban san tuwon da ake tuƙa ba. Eh, amma kaga na ji daɗi saboda me yanzu na yarda da cewa a lallai sun tafi.
Duk da cewa ban sani ba ko kai ma kana cikin masu son jam'iyyar da ko kana son kai ma wato
Amma dai ko bai son jam'iyya, yana son ci gaba.
Za a zo amma kamar ko kuma kana cikin wannan layi ne.
A ni dai a wannan jawabin da yi na gamsu da cewa suna da manufa mai kyau. Saboda ita abin da muke so mu shine muna neman wanda za su fito su ce mana ga abin da muke so, ga abin da muke so, ga abin da muke so. Saboda me mu muna so mu faɗa mu ce a ai ma SDP da kuke gani ai tana da manufa ko kuma tana da wani tunani ga 'yan Najeriya. Saboda ba mu ji ba. Sai za mu ce to duk tafiyan nan dai salo ne. Amma kaga yanzu na ji in duk lokacin da zan ce Malaminu na ake ta dan Allah ka gayyato shi ya zo ya ƙara banda fashin
Ina aka kwana.
Za ka ce bari za ka gaya musu ga fa tsarin da yake a gaba, ga abin da
A ai ni ba da APC ba.
To ai ka ko ga wannan abubuwa shi ake so ga shugabanci, wato shugaba ya faɗa mana me yake so ya yi a cikin tenuwa shekara 4, ya ba mu schedules na ayyukan da yake so ya cimma. Mu kuma 'yan ƙasa mu ringa bin track record ɗin cewa abubuwan da kace za ka yi kayi, me ya kawo matsala, an ba da kuɗi kasa. Abin da ya kamata 'yan gwagwarmaya mu kasance, ba wai sai shugaban ƙasa ya ce ya ware biliyan 10 a sanya mashi sola ba mu zo muna wasu maganganu. A'a, ya ba mu plan ɗin me yake so ya yi daga farkon ranar da ya shiga office har zuwa ranar da ya ƙara tenuwar shi zai bar office, me yake so ya yi, a yi outlining ɗin abubuwan nan. Mu kuma 'yan ƙasa mu ringa bin su bit by bit domin mu ga cewa abubuwan nan an ƙaddamar da su. Dukkanin shugaba yana zuwa ne da muradin da za mu kalle shi mu ga ai muradi ne mai kyau, amma bayan ya ci mulki sai ya koma tsarin kamar wani dictatorship, ya koma tsarin kamar kawai shi mulkin mallaka ne, sai abin da ya ga dama. Amma kafin ya ce yana faɗin muradin shi. In bancin Bola Ahmed Tinubu da ya hau mulki, shine wanda ya zo da arewa babu wani plan da ya zo mashi. Wato Naja'atu ta faɗa mana, ta tambaye shi menene tsarin da ka zo ma al'umma arewa, ya ce shi bai zo da wani tsari ba sai in bayan ya ci mulki. Ga ya ko ban gani, tabbas mun gani babu wani tsari. Na je wato jihar Kano satin da ya gabata, rashin wuta a jihar Kano sai da ya bani mamaki. Na ce yanzu har shugaban ƙasa Kai ko kuma in ce shugabannin ƙasa sun kai irin al'ummar jihar Kano wanda take reading more than 22 million, a ce wai ana hana musu isasshiyar wutar lantarki, wai suna fuskantar irin waɗannan matsaloli. Mutanen Kano ba su isa su kaɗai su kare shugaban ƙasa ba. Shugaban ƙasar bai tunani ne, bai yin nazari ne, bai hangi akan irin haka nan? Ko mu mutane ne muka mai da kanmu tamkar waɗanda ba su san abin da suke yi ba? Mu fito ranar zaɓe mu kare shi. Wannan idan muka kare shi da ƙuri'a miliyan 10 ko ƙuri'a miliyan 8 a Kano kaɗai, a ce ga ƙuri'a miliyan 8 ta kada shugaban ƙasa, ko kuma sun je against shugaban da ke mulki, na tabbatar maka duk shugaban da ya zo zai shiga taitayin shi. Sannan duk muradan da suke buƙata za a biya masu wa'annan muradan. Sannan kuma al'umman nan za su iya fitowa su yi waɗannan abubuwa, amma yanayin wahalar abun ya yi yawa. Duk masu hali sun koma su kaɗai ne suke sayan sola suna sakawa ga gidajensu, bayan Allah ya albarkace mu da isasshiyar wutar lantarki da za a iya inganta ta ga al'ummar Kano da kuma Najeriya gabaki ɗaya.
To Allah ya sauka. To ina ganin saboda hali irin na lokaci, a nan ne za mu dasa aya a cikin shirin na siyasar Najeriya. A madadin shi wato Architect Zulkiflu Dalhatu Yahuza, kuma shugaban matasa na jam'iyyar SDP da ya jawabi na ƙarshe, a kusa da shi kuma sai Abraham wato Onaji, mai shirya kan al'amura ne da kullum, wanda shi ma yana fashin baki. Da ga malamai, muna godiya.
Muna godiya da aka gayyace mu ranka.
To a nan kuma nake cewa da masu kallon mu sai a kasance tare da mu a wani jikon domin ganin sabon shirin na siyasar Najeriya a yau din da aka nake cewa mu jima da yawa.
Yayi.